'Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu ci gaba a cikin shirin nan namu na Asma'ul Husna, wanda muke kawo muku sunayen Allah 100 ba ɗaya, muke bayani akan fa'idoji da asrar da ke ciki, da yadda za ka iya ɗaukan kowane ɗaya daga cikin wannan suna ka roƙi Allah dangane da wata buƙata ta musamman da kake da shi. Idan ba a manta ba, mun tsaya ne a bayani dangane da sunan Allah ya Ƙabid ko Alƙabidu, wanda muka yi bayanin wato asrar da ke ciki. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a cikin sunan Allah, wato a bayani dangane da sunan Allah Albasit ko ya Basit. Yanzu ku biyo mu a cikin shirin domin sanin wasu daga cikin fa'idoji da asrar da yake tattare da wannan suna, da yadda za ku roƙi Allah da wannan suna ku samu biyan buƙata. A'uzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka, inda a yau za mu tashi a bayani dangane da sunan Allah Albasit. Albasit yana da tasiri sosai wajen wato idan mutum na son arziki. Kuma wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala ya zo wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Musamman wancan sura ayan da Allah ta'ala yake cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifuhu lahu ad'afan kasira wallahu yaqbidu wa yabsit. Kun ga wa yabsit, basit, Allah na shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Basit yana nunin Allah na ba da arziki mai yawa, yana faɗaɗawa, yana yalwata arziki ga wanda ya so. Don haka sai malamai suka ce man arada an yarzuqul mala wal waladil wasi'a fi ma'isha, wanda yake son Allah ya azurta shi da dukiya da ɗa, ya kuma samu yalwa a rayuwa, wa taysirul umur, kuma yana son sauƙin lamura duniyahu na duniya, to falyudawim ala qawli ya basit, ya dawwama yana yin zikirin wannan suna ya basit ƙafa 72. In dai za ka yi ta yi, ka dawwama kana yin ya basit ƙafa 72, to da izinin Allah, Allah zai yalwata arzikinka, za ka samu sauƙin lamura, za ka samu rayuwa na jin daɗi na walwala. Saboda haka ga waɗanda ba za su iya karanta dogayen addu'o'i ba, ko ba za su iya karanta Alƙur'ani mai girma ba, wannan ba ƙaramin dama ba ne gare ku. Haddace ko kiyaye sunan Albasit ba zai yi wahala ba, kawai ka sani, ka yi ta saurara, ka kuma koyi yadda ake cewa ya basit, ya basit. Ka riƙa yi ko da ba za ka iya zaunawa ka yi adadi mai yawa ba, ka yi 72 kullum, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙatarka. Har wa yau ya zo cewa man ƙala fil ashari ya basit ashara marra wa masaha biyadihi ala wajhihi lam yaftaqir abada. Wanda duk sallan asuba sai ya buɗe hannunsa sai ya karanta ya basit, ya basit har sau 10, sai ya shafa fuskansa. Bayan ya gama zikirin wannan ya basit sau 10 ɗin, sai ya shafe fuskan shi haka, to ba zai taɓa talauci ba har abada. Har wa yau man ƙala ya basit, duk wanda yake zikirin ya basit ƙafa 4000 har na tsawon limuddati arba'atil ayyam nala ma yurid, na tsawon kwana 4, to zai samu abin da yake so. Ma'ana in kana da wata buƙata da kake nema a wurin Allah, za ka iya zikirin sunan Allah ya basit 4000, Tsawon kwana 4, da izinin Allah za ka sami biyan wannan buƙata. Har wa yau daga cikin fa'idojin wannan suna na Allah Albasit ko Ya Basit, man ƙala Ya Basit, wanda ya yi zikirin Ya Basit 4424 fi kulli layalin, fi kulli salasatin layyal qadiyat hajatuhu, duk bayan kwana 3 sai ya yi zikirin sunan Allah, to Allah ta'ala zai biya masa buƙata. Duk kwana 3 sai ya yi zikirin sunan Allah Ya Basit, to zai sami biyan buƙata. Har wa yau daga cikin fa'idan, man ƙala Ya Basit, duk wanda ya ce Ya Basit ƙafa 72 na tsawon kwana 70, to zai tabbatu akan yi wa Allah ɗa'a, kuma ba zai riƙa shakka da kokwanto dangane da addini ba, zai samu natsuwa. To wannan kenan daga kaɗan daga cikin fa'idoji na wannan suna na Ya Basit. Idan kuka lura, wato tana da tasiri matuƙa akan abin da ya shafi taisir umur da abin da ya shafi arziki, neman wadata. Allah shi yake bayar da arziki, shi yake wadatawa. Za mu ga cikin sunayen Allah ɗin nan akwai sunaye da yawa da suke da alaƙa da arziki. Samun wadata da rufin asiri a rayuwa na halas yana da matuƙar muhimmanci, saboda yana kawo kiyayewan mutunci, yana kawo natsuwa wajen ibada. Sannan talauci a gefe guda, idan ba a yi a hankali ba, yana sa mutum cin haram, kusantan haram, saɓa ma Allah, yin shirka da Allah. Allah ta'ala ya tsare mu da talauci mai halakarwa, ya wadata mu da falalansa. A nan za mu sa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba, za mu kawo muku wasu daga cikin fa'idojin wannan suna na Allah Ya Basit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.